أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, Allah ya bashi damar halartowa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam ala Mustafa.
To akar makalla, insha Allah bayan mun kammala wancan maudu'i za mu shiga sabon maudu'i mai taken annabi da kalandar musulunci. Bismillah kumala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
نعم.
Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum. Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata a gurguje, za mu iya cewa mun kammala magana akan abin da yake da alaka da hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, wanda zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Madina wani abu ne da dukkan malaman musulunci sun faɗa an fito daga wata marhala ce ta kiran musulunci zuwa wata marhala ta gaba.
Na'am.
Wacce marhala ce da za a iya cewa marhala ce da ta gina al'ummar musulmi, marhala ce da makoman addinin musulunci duka yana da alaƙa da ita wannan marhala ɗin ta Madina.
Na'am.
Marhala ce da ya zama cewa al'ummar musulmi sun samu muhalli da za su numfasa. Marhala ce da za a iya aikata musuluncin yadda yake a aikace, wanda babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana isa Madina kai tsaye ya shiga yin ayyukan da suke na share fage ne da suna da alaƙa da makomar musulunci.
Na'am.
Waɗanda kuma duk mutumin da ya bibiyi tarihi zai ga cewa abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya assasa a matsayin muƙaddima, a matsayin shimfiɗa ta share fage, wasu abubuwa ne da suna da yawan gaske kamar yadda malamai suka ambata. Illa a bisa ɗabi'a, abin da yake da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda dukkan malamai suna faɗa, wani wata teku ce, sai dai mutum ya zama cewa ya shiga ya yi iya abin da zai iya yi. So wannan yasa duka maudu'an da muke ɗauka mukan yi ƙoƙari ya zama cewa mun zaɓi wasu matsaloli ne mun tattauna a kai, su ma ba tare da mun zurfafa magana a kai ba, daidai gwargwadon yadda zai iya isar da saƙo. Ɗaya daga cikin abubuwa da suke na assasawa shine maudu'in shirinmu, kalandar musulunci. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗaya daga cikin abubuwan da ya assasa shine kalandar addinin musulunci.
Na'am.
Babu shakka a bisa hisabi da lissafi na hankali cewa abubuwan da suke aukuwa a taskace su, mu'amaloli ya zama cewa an taskace su, suna da wata ƙa'ida da akan asasin waɗannan ƙa'idojin mu'amalolin suke tafiya.
Na'am.
Ƙa'ida ba dole ƙa'ida ta doka ba, ƙa'ida ta taskacewa. Misali, bashi wani abu ne da yana da buƙatar taskacewa. Akwai mu'amaloli, hulɗoɗi da yarjejeniyoyi da mutum zai ƙulla da duka suna da buƙatar taskacewa da rubutawa. Abubuwan da suke aukuwa suna da buƙatar menene? Taskacewa. Wannan wani abu ne da al'amura ne, wani abu ne ɗaya daga cikin abin da duk wata Ci gaba, hadara, wayewa in sahha ta'abir, da mutum yake so ya assasa ta akan wata al'umma ko wani ɓangare na mutane, to taskace abubuwan da suke faruwa da kuma mu'amaloli wani abu ne da ba makawa ya zuwa gare shi.
Na'am. Na'am.
Wani abu ne da ma damar ana so al'umma ta ci gaba, to yana da buƙatar taskace abubuwa da sama musu abubuwan da suke aukuwa ya zama suna wanzuwa. Wannan kuma wani abu ne da har a wannan zamani ɗin kuma bai da wani alaƙa da ma'abuta addini ko mara addini.
Sosai. Mara addini sosai.
Duk guraren da aka ci gaba za ka ga cewa akwai ƙa'idar wannan al'umma ɗin, akwai abubuwan da ana taskace su waɗanda suke faruwa.
Na'am.
Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Wannan yasa ko yanzu in muka ƙiyasta, duk wani mutumi da ya taɓa rayuwa wajen rayuwar Malam Bahaushe, babu shakka in ka tambaye shi ya rayuwar Malam Bahaushe take, zai ce ma Malam Bahaushe bai damu da taskace abubuwa ba, tare da kuma ana ƙoƙari in safi.
Na'am. Sosai. Na'am. Amma bai yana taƙasiri ya kamata.
Wannan yasa za ka ga yawa, amma in ka kwatanta shi da taskacewar wasu guraren, so za ka ga kamar mu ba ma komai, tare da cewa muna da abubuwa da ana taskacewa.
Na'am. Sosai.
Wannan yasa za ka ga akwai labarin kunne ya girmi kaka na shekaru da suka wuce masu zurfin gaske.
Sosai. Na'am.
Amma za ka ga duk wata al'umma da ta ci gaba, sawa'un tana da addini ko ba ta da addini, to ma damar ana so wannan hadara ɗin, wannan wayewa ɗin ta wanzu, to tana da buƙatar taskacewa.
Na'am.
Wannan muƙaddima a matsayin lissafi na mai hankali.
Na'am.
Ina ga tsammanin an ce wannan tafiya ce da jagabanta a abin da muka yi imani, in akwai hankali na farko, zallan hankali, to shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi.
Bal ka yi sama, ba tafiya ba ce kawai ta masu hankali, tafiya ce da Ubangijin hankali yake gudanar da ita. Wannan kaga ƙa'ida tana hukunta cewa tsarin ta ya zama cewa ya fi kowane irin menene tsari.
Tsari sosai.
Ƙari akan wannan, ba tafiya ba ce da an assasa ta ya zuwa ga wata al'umma ba da ana ganin wannan al'umma ɗin in ta za ta iya wucewa 'yan shekaru masu zuwa, gomomin shekaru ko ɗaruruwa ba.
Na'am.
La, al'umma ce da aka assasa ma ana so ya wanzu ma damar ɗan adam zai wanzu.
Zai wanzu sosai.
Wannan yana nuna cewa tana da buƙatar taskace abubuwa.
Na'am.
Daga nan ne muka yi imani da cewa dole kalandar musulunci ya zama cewa mai muƙamin ƙaba ƙausaini au adana shine wanda ya samar da shi.
Sosai.
Saboda wani abu ne da a hisabi na hankali ba wata al'umma da ba ta taskacewa. Kuma koyau aka zo aka tambaye mu, musamman waɗanda suka yi imani da cewa a yi mauludi kuma ga ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wani irin ishkali, wani ba'ali suke yi, ku ta yaya kuka gano wannan rana ɗin?
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wace an samu ke ba su da'iman wa abadan? Ai maga kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba yana nuna cewa maga Qurayshawa ba sa kiyaye tarihi ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Suna kiyaye sosai.
Suna kiyayewa. Wannan yasa kuma da muhimman abubuwan da suka auku da su suke kiyayewa.
Na'am.
Wannan yasa da ya zama amul fil, wannan abin da ya auku sai ya zama ta zama ramzi na kiyaye menene?
Na wannan tarihin sosai.
Kiyaye tarihi. Kamar yadda Malam Bahaushe yake Duk wanda ya taso mai shekarunmu da waɗanda suka girme mu, Malam Mustapha, sun san cewa iyayenmu da me suke lissafi, musamman waɗanda ba rubutawa suke ba, ba 'yan boko ba ne.
Da shekaru da shekaru.
Za a ce mulkin Buhari na farko, lokacin 'yan Buhari, lokacin kashe Murtala, lokacin mulkin Shagari, a haka ake lissafin nan.
'Yan Buhari, Shagari, na'am, sosai haka suke lissafi
So za ka ga cewa ɗabi'a ce ta ɗan adam na taskace abubuwa.
sosai.
So wannan yana nuna cewa ƙa'ida ta asasi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samar da wata ƙa'ida, ya samar da wata kalanda akan asasin ta al'ummar musulmi za su rinka lissafi da hisabi.
Allahumma salli ala. Sosai.
Ba wani abu ba ne kafin manzon Allah babu, bala Qurayshawa ma suna da shi, ko da ko ta hanyar wasu muhimman abubuwa ne. Wannan ya sa muka san an yi amul fili, har muka iya gano yaushe aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sosai. Sallallahu alaihi. Na'am.
Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai annabawa da su ma suna da menene kalandar da suke lissafi da ita.
Suna sosai.
So wannan ba wani ɗabi'a ce ta ɗan adam ya zama cewa ya samar da lissafi ko yana da madamar al'umma ce da ake so a gina ta, to tana da buƙatar wata kalanda da take tafiya a kai.
Sosai.
Wannan abin da muka yi imani da shi, wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ɗaya daga cikin abubuwa da ya assasa na assasawa a Madina shine kalandar musulunci. Ya assasa kalandar musulunci wanda a kanta shi zai rinka mu'amala da mutane, a kanta kuma al'umman musulmi za su rinka gudanar da abubuwansu.
Na'am. Za su nemo sosan gaske.
Illa kawai daga jin wannan muƙaddima ɗin, tun daga nan wani zai ce juri wannan abin da kake faɗi ba akwai wani abu da muka saba ji saɓanin wannan, cewa ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samar da kalanda ɗin ba.
Na'am.
Wannan wani abu ne da kuma akwai saɓani a tsakanin malamai a kan shi, wanda hatta wayi gari za ka iya cewa abin da aka fi faɗa ba shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samar da kalanda ɗin ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Labarin wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da lokaci ne manzon Allah har yayi gudanarwa shi ya ƙare, al'umman musulmi ba su da kalanda.
Sallallahu alaihi.
Ya suke rubuta abubuwansu? Manzon Allah in zai tura ma mutane wasiƙa, sai suka ce ba wani abu da ake rubutawa, haka kawai ake tafiya. Illa kaga Yahudawa da Kiristoci duk suna da lissafinsu.
Sosai.
So dole a bisa ɗabi'a in za su kawo mishi wasiƙa, ko da ta yarjejeniya ce tsakanin shi da su, dole su suna rubuta tarihi da kalanda.
Dole za su rubuta.
So bina akan cewa ba manzon Allah ya samar ba, manzon Allah ba abin da yake rubutawa.
Wannan kuma kaga bai dace da sha'aniyar manzo.
Wannan muna da buƙatar mu bari da gaske mu ta yi aiki. Wannan tun daga nan su kansu za su iya cewa addinin mu fa ya fi naku kammala fa.
Sosai.
Wanda wani irin kammalallen addini ne abubuwan gwamnati da ake rubutawa ba su da kalanda. Bina'an akan cewa manzon Allah bai samar ba, wanda yana nuna har manzon Allah ya isar da musuluncin nan daga farkon shi har ƙarshen shi ba kalanda a ciki.
Na'am.
Kuma a haka kammalalle ne Malam Mustapha, da yana da buƙatar ya kawo ma ɗan adam ci gaba. Amma abubuwan gwamnati da ake rubutawa haka kawai ake rubuta su ba tarihi, ta yadda shugaba in ya wuce aka ɗauko shi ba wani abin da za a ce gashi tabbatacce na tantancewa yaushe aka yi shi. In wani ya zo ya karɓi bashi, yaushe za a rubuta ya biya bashin nan? Mun yi yarjejeniya da wasu zuwa shekaru kaza, ba wani abu da tabbatacce da wanda ake rubuta.
Da wani, na'am, sosan gaske.
Wala Allah kila wani ya ce yau a rubuta kaza, jibi a rubuta kaza. Wannan wani abu ne da mu bari kwakwalwar mu ta yi aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ɗin nan ya halicci mutane kafin mai mukamin Qaba Qausaini ya zo wannan duniya ɗin, ya zaunar da mutane kafin zuwan manzon Allah. Mutanen nan annabawa sun rayu a cikinsu, da waɗanda annabawa sun rayu a cikinsu daidai lokacinsu, da waɗanda bayan annabawa sun tafi, duk wasu da suka ci gaba suna da menene kalandar da suke hisabi da lissafi a kai.
Suke dogaro da ita wajen lissafi sosai.
Amma al'umman musulmi aka ce muna haka mai mukamin Qaba Qausaini ya zo har ya gama ba wata kalandar da yake tafiya a kanta.
Wanda kamar yadda na faɗa, al'amari mai sauƙi ne, tunda mu muna faɗar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da muka yi imani da shi ne, tare da kuma girmama imanin ɗayan ɓangaren.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Ba muna cewa wai ɗayan ɓangaren kar ya yarda da dole sai ya yarda da abin da muke faɗa ba, lala. Yana da ‘yanci da walwala ya karɓa abin da ya gina a kai da kuma asasin dalili da hankali.
Sosai.
Illa mu abin da muke cewa, dalilan nan nashi ya fa sake duba su fa, akwai lauje a cikin naɗi.
Na'am.
Idan ya gamsu da abin da muka faɗa akwai lauje a cikin naɗi, wala nurun ala nurun.
Na'am.
Bai gamsu ba, yana da cikakken yanci ya gino akan abin da ya tafi a kai.
Na'am.
Shi zai je lahira Allah ya mishi hisabi, kamar yadda mu ma ya yarda muna da cikakken yanci mu gina akan abin da muka gino a kai. Kuma mu za mu je gobe kiyama Allah ya tambaye mu me dalilin ku. So wannan na farko. Illa ba laifi ya zama cewa na kawo abin da malamai suka faɗa a kai, tunda wani lokaci akwai wani abu da ake gina mutane a kai, wanda muka yi yare na ɗalibai, akwai saƙafa da wayewa da ake gina mutane a kai, wanda kuma kowace al'umma ta sani ko bata sani ba, akwai saƙafa da wayewar da aka gina ta a kai.
Na'am. A kan shi sosai. Sosai.
Masu ginawa ɗin nan wani lokaci zai iya yiwuwa a kowane janibi sun kalli gaba, sun kalli baya suka gina a kai. Wani lokaci kuma la, iya abin da kila ya zama shahararre suka gina a kai. Wani lokaci kuma la, iya su abin da suke ganin ya kamata a tafi a kai suka gina a kai, da kowane irin dalili. Su wani abu da yake aukuwa a cikin al'ummarmu, akwai maudu'an da in ka kalli al'umman musulmi ka cokar za ka ga ba in ka faɗi wani abu ba fa sunan shi ba ko ba. Amma mu al'ummanmu an gina su akan kana faɗa ba sunan shi ba, ka zo da bakon al'amari. Wanda kuma har a makarantar da aka gina al'ummanmu a kai za ka ga la, wannan abin fa akwai shi fa, ko da ko ba shi ne aka fi yaɗawa ba.
Sosai.
So ni abin da nake so in yi a wannan zama ɗin, zan kawo abin da 'yan uwanmu malaman sunna suka faɗa.
Na'am.
Ƙari akan wannan abin da muka yi imani da shi, in faɗi kuma malaman sunnan da akwai su da sun yi imani da wannan abin da nake faɗa, cewa lalle manzon Allah fa ya samar da wannan kalanda ɗin sallallahu alaihi wa alihi.
Su ma suna bisa wannan mahanga. Na'am. Na'am.
So shi ba wai bahasi ba ne kila wani ya ce dama ai ku batattu ba ne, la, har a sunnan akwai masu faɗar wannan abin da muke faɗa.
Akwai wanda sun tahi akan haka sosai. Na'am.
Ba wani abu ba ne da la mu muka zo muka fara faɗa shi ba, la, a makarantar mu manzon Allah ya samar, kuma zan faɗi mu abin da muka yi imani da shi.
Na'am.
Amma kafin nan bari mu fara da abin da yake shine shahararre. Bari mu fara da Malam Yakubi, ku haska mana ibara ɗin shi.
Na'am.
Ya ce wa fiha arraha Umar al-Kutub wa arada an yaktuba tariha منذ مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال من المبعث فأشار عليه علي بن أبي طالب أن يكتبه من الهجرة فكتبه من الهجرة.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali.
Malam Yakubi yake cewa a shekara ta 16 ya zama cewa Khalifa Umar ya nufi ya samar da kalanda,
Na'am.
wanda a farkon al'amari daidai da ibarar da shi Malam Yakubi ya kawo, ya so ya fara daga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya zama shine ma'auni, daga nan kalandar musulunci zai zama cewa ta fara.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am.
Sannan ya ce la, daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Alaihi wa alihi wasallam.
Imam Ali alaihi salam sai ya ba da shawarar me yasa ba za a fara daga hijira ba. Shikenan ko sai Khalifa Umar ya karɓi shawarar Imam Ali alaihi salam cewa eh, lalle wannan shawara ce fa mai kyau, ya kamata ya zama cewa an fara daga hijira.
Alaihi salam. Na'am. Na'am. Daga hijira. Na'am.
Daga nan sai ya zama cewa Khalifa Umar sai ya samar da kalandar musulunci. Wannan a ina ya zo? A taimaka a haska muna Tarihul Yaqubi, marubucin littafin Ahmad ibn Abu Yaqub ne, wanda aka fi sani da Yaqubi, wafatinsa shekara ta 292. Littafin bugun Beirut ne, Daru Sadir.
Wanda na yi amfani da shi da ɗaɗɗan bugu ne, ba a buga mishi cewa shekara ta nawa aka buga.
Kaza ka sosai.
So tarihi na abin nan juzi'i na biyu shafi na 145. Wannan kaga Malam Yakubi ya ruwaici abin da yake shine mashahuri a gurin yan uwanmu Ahlus Sunna.
Na'am.
Illa kawai cewa wane ne ya ba da shawara, za ka tarar a dunkule akwai zantuka mabambanta.
Na'am.
Wasu malaman suka ce la, ba iya Imam Ali ba ne. Tattaunawa aka yi, Khalifa Umar ya kawo masahabbai, mutane suka ba da ra'ayoyinsu.
Na'am.
Ɗaya daga cikin wanda ya ba da ra'ayi akwai Imam Ali, akwai sauran waɗanda suka ba da ra'ayoyinsu su ma ba iya Imam Ali alaihi salam ya bayar ba.
Alaihi salam.
Wanda kaga shi maganar Malam Yakubi yana nuna Imam Ali fa shi ya ba da wannan shawara ɗin. Ibn Kasir ya ƙara mana la, ba Imam Ali ne kawai ba, har da sauran sahabbai suka zo aka tattauna.
Na'am.
Wasu malaman suka zo suka ce wasu ba'alin sahabbai ne suka ba da shawara, suka ƙi faɗar ko su wane ne. Wasu malaman suka zo gabaki ɗaya ma suka kau da maganar an yi shawara, kawai suka ce Khalifa Umar shine wanda ya samar da kalandar musulunci.
Na'am.
Illa muna da buƙatar mu kalli menene malaman nan suka kawo mana na sanadin da ya sa Khalifa Umar ya samar da kalanda ɗin nan.
Na'am.
Wanda muka kalla malaman nan sun kawo abubuwa mabambanta wanda ba laifi mu kawo wani abu daga ciki, sai mai kallo da kanshi zai ga to wasu waɗannan lokacin manzan Allah ba su aukuwa ne, in sun auku ya yake yi da su,
Sosai. Ya yake mu'amala da su sosai.
Ko haska mana, bari mu fara da Ibn Kasir. Ibn Kasir yake cewa qala al-Waqidi wa fi Rabi'il awwal min hadhihi as-sana, a'ani sana 16, كتب عمر بن الخطاب التاريخ وهو أول من كتبه.
In katabahu.
قلت Ibn Kasir yake cewa Malam Waƙidi ya ce a Rabi'ul Awwal na wannan shekara ɗin. Wace irin shekara? Shekara ta 16. A wannan lokacin ne Khalifa Umar ya samar da kalandar musulunci. Yace kuma kafin Khalifa Umar ba kalandar musulunci. Qultu, Ibn Kasir yake cewa qad zakarna sababahu fi sirati Umar wa dhalika annahu rufi'a ila Umara sakkun maktubun lirajulin ala akhar bidainin yahillu alayhi fi sha'ban.
Na'am. Na'am.
فقال أي شعبان؟ أمن هذه السنة أم التي قبلها أم التي بعدها؟
Amilati ka. Na'am.
ثم جمع الناس فقال دعوا للناس شيئا يعرفون به حلول ديونهم.
Na'am.
فيقال إنهم أراد بعضهم أن يؤرخوا كما تؤرخ الفرس بملوكهم.
Na'am.
كلما هلك ملك أرخوا من تاريخ ولاية الذي بعده فكرهوا ذلك.
Na'am.
ومنهم من قال أرخوا بتاريخ الرومي من زمان إسكندر فكرهوا ذلك ولطوله أيضا. وقال قائلون أرخوا من مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
وقال آخرون من مبعثه عليه السلام. وأشار علي بن أبي طالب وآخرون أن يؤرخ من هجرته من مكة إلى المدينة لظهوره لكل أحد، فإنه أظهر من المولد والمبعث.
Na'am.
فاستحسن ذلك عمر والصحابة، فأمر عمر أن يؤرخ من هجرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأرخوا من أول تلك السنة من محرمها.
Arra.
ابن حجر، ابن كثير عفوا، yake cewa qultu, sai na ce qad zakarna sababahu fi sirati Umar.
Na'am.
Me yasa Khalifa Umar ya ga yana da buƙatar ya samar da kalandar musulunci?
Ya samar da wannan ta. Na'am.
Ibn Kasir yake cewa mun faɗi dalilin da ya sa. Wa zalika, wannan ya biyo baya ne lokacin da ya zama cewa an kai bashi ya shiga tsakanin Al'umman musulmi an rubuta cewa za a biya bashi ɗinnan idan watan Sha'abana ya zo.
Na'am. Na'am. Ya kama sosai.
Lokacin da aka kai a rubuce wannan, kaga akwai saƙafa da wayewa da hadara da ci gaban a rubuta bashi. Wannan kuma bisa ɗabi'a wani abu ne da Alƙur'ani ya faɗa.
Sosai.
Amma Alƙur'anin nan da ya ce a rubuta bashin nan, ya sama ma mutane kalanda da za su rubuta? Bai sama ba.
Na'am.
Manzan Allah da ya yi bayanin a rubuta, ya sama musu kalanda? La, bai sama musu ba.
Na'am.
Kawai dai akwai watanni, watannin nan su ma manzan Allah ya kawo su, ko kuma dama gadan su suka yi a gurin Larabawa. Ma ba hasin shi a muhallin shi. Illa an rubuta Sha'aban in ya zo za a biya.
Na'am.
Da aka Khalifa Umar ya ga wannan, ya je to wani Sha'abana? Sha'abana shekarar da ta wuce ko Sha'abana shekara mai zuwa?
Ko kuma na Na'am.
Tunda Sha'abana na ai ba ɗaya ba ne. Shekarar da ta wuce tana da Sha'aban, wannan shekarar da muke ciki tana da Sha'aban.
Na'am, mai zuwa ma.
Wani Sha'aban kuke nufi?
Na'am.
Sai ya ga cewa insafi wala an takaita fa,
Dole ya kamata ya zamto.
ya kamata a samar da wani abu da zai tantance shekara. Sai ya tara mutane, sai ke cewa ya kamata fa ku samar ma mutane fa yanda za su hanyar da za su warware bashin su. Bashin nan addini ya zo ya ce mustahabi ne a ba da bashin nan, kuma ya ce a rubuta, amma bai samar ma mutane da wace kalanda za su yi ba, wata da wace shekara za su yi, babu.
Na'am. Kagan.
Wannan yana so su nuna ma al'umman musulmin nan. Fa yuqalu innahum arada ba'dhum.
Na'am.
Wasu suka ce la mushkila, ku ɗauki tarihin Farisawa. Wannan yana nuna ma Farisawa suna da tarihi ko ba su da?
Suna da.
Suna da kalandar su. Annabi ne ya zo ya kawo musu kalandar nan. Al'umman musulmi wasu su za su ce ma la, ai ba ma annabi a cikinsu. Farisawa in ka tambaye su za su ce ma la, wallahi akwai annabi fa a cikin su ba malan.
Sosan gaske. Ba za su kore ma kansu wannan sharafa ba.
Yawa la kuma zahirin al'amari ci gabansu yana nuna cewa ba mujarradin ci gaba ba ne, tunda wancan lokacin, tun wancan lokacin ci gaba ne da yana da wahala a ce ba a yi annabi a cikinsu ba insafi.
Dole yana buƙatar sosan gaske. Tun ƙuronul wusta za ku iske suna da imperatoriya
Sosai mana, sosai mana. Kuma tun lokacin da musulunci ya bayyana, shi yasa har yanzu Farisawan ai ba sa kwatanta kansu da Larabawa. Har yanzu nan ganin suke dama tuntuni, dama tun kafin musulunci dama mun fi su ci gaba.
sosan gaske. Har sun tsere ma Laraba sosai.
Yanzu ma da musuluncin ya zo kuma da gaske, tunda zaka ga ko hidimomin da aka wa addini, insafi in za mu faɗi gaskiya, ko a duniyar sunna manyan malaman sunna ai duk Farisawan ne insafi, su Bukhari, su Muslimu, su Ibnu Majah.
Maganan adalci za ka iske su ne. Duka Farisa da gaske.
Shi yasa duk garuruwan menene, duk garuruwan su Hakimu, duk kaga Hakimu ne Shaburi, Muslim ne Shaburi, Bukhari kaga menene, Muslimu dan ne Shaburi ne.
Su Malam Hakim na Isaburi, su Sibawaihi, su wane ne?
Zaka ga duk mafi yawa duk su din ne alhaqu wal insaf.
Na'am. Su ne gaskiya.
So wannan almuhimmu dai ba ni yana so in ji gaba, alhamdulillah ni ba Farisa ba ne, ni ba Balarabe ba ne, judi ba ajami ne da ta'abirin su.
Na'am. Sosan gaske.
So wannan a dunkule sai suka ce a ɗauko na Farisawa, na sarakansu. Wannan kaga sarakansu da suka zo suka yi mulki da ba da sunan addini ba, ba Allah a ciki, amma menene, suna da kalanda.
Na'am.
Ta yaya suke? Duk lokacin da sarki ya halaka, sai ya zama an fara lissafi daga wilaya, daga shugabancin da wannan sarkin ya fara. Sai a ce lokacin mulkin sarki, lokacin da sarki wane ya fara.
Na'am.
Saboda haka suna da kalanda daidai da wannan ruwaya ɗin wacce suka dogara da ita.
Wadda suka dogara da ita.
Sarkin yana mutuwa aka samu wani sarki, za a sake menene, sabuwar kalanda.
Sai a sa sabon.
Saboda haka duk wasiƙar da wannan sarkin zai rubuta yana la'akari da ranar da aka naɗa shi.
To ban san ba malam ko za mu je hutu muka dawo sai.
La, ba mu da gaggawa, ba mu da gaggawa, musamman da ya zama wasu masu kallon mu za su ga na zo da wala Allah sabon ba abu ne sabo za su ji a gurin su.
To insha Allah.
So a hankali a hankali zan warware insha Allah.
Sosan gaske. Na'am. Masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan ba su ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu koma wajen malam ya ɗora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu barkanmu da dawowa. Akan muka kuna karanta mana yanda sahabai suke ta ba da ra'ayinsu game da samar da kalanda. Bismillah ku.
To Malam Mustapha, ra'ayi na farko yake cewa mu ɗauki a ɗauki na Farisawa, tunda Musulunci tun da ya zo ya tarar da su suna da kalandarsu, suna da sakafarsu da suka gina al'umma, kuma akwai kalanda.
Na'am. Suna da nasu saƙafansu sosai sosai.
Saboda haka wani ba'alin sahabbai ɗin dole zai zama suka ce mu ɗauka na Farisawa.
Na'am.
Wani ba'alin yake cewa la, mu ɗauka na mutanen Rum na zamanin Iskandara.
Na'am.
Shi ma kamar yadda ba a karɓi na Farisawa ba, shi ma na mutanen Rum aka zama ba a karɓe shi ba. Ƙari akan cewa nasu ya fi na Farisawa menene? Ya yi tsayi, ya yi tsawo.
Tarihin shi ya yi tsawo sosai sosai
Wannan kaga riwayar me take so ta nuna ma? Tintintini Rumu fa suna da nasu fa.
sosan gaske.
Manzon Allah ya zo da wani abu da yana fuskantar waɗannan manyan daulolin, kuma yana so su aje nasu su zo su karɓi nashi, amma fa baya da kalanda, Malam Mustapha.
Wannan imperatoriya su zo su ɗauki nashi kuma dole dole tun da yanzu yana son su ban nasu, zai kawo wanda ya fi nasu quality ne.
Dole Malam Mustapha, shine ka'ida.
Shi hankali haka
Yanzu lokacin da na ce Malam Mustapha kar ka ƙarasa wannan kayan, yawa sai in baka waɗanda suka fi su.
sai in ce maula maulana ba laifi, a bani wani in yi hidima.
Yawa ka gani, amma ni ban baka waɗanda suka fi naka ba, kuma na je ma kar ka ƙarasawa. Kuma shi ka'ida ya kamata musulunci a komai fa ya zama ya fi su fa a komai.
Ya fi 100%.
Wannan shine ka'ida mana, a komai ya kamata ya fi nasu.
Na'am.
Amma a haka manzon Allah nan ya zo ya ce su aje nasu su zo su karɓi nashi, amma suna da kalanda iyaye wa kakanni fa, har ya tafi ya bar duniyan nan bai sama ma al'ummar musulmi kalanda ba.
Sosan gaske.
Haka ya tafi ya bar su, Malam Mustapha. Ƙarshe haka za a ce mana malam. Wala shi yasa wani malamin sunna da shi bai ce wai manzon Allah shi ya samar da kalanda ba, cewa kada'an alƙur'ani, dole alƙur'ani ya zo da kalanda nan.
Na gode. Kaga ya hutar da kanshi.
Saboda haka sahabban nan sun sani ko ba su sani ba, wallahi in dai alƙur'ani suka ɗauko, dama haka muke tsammani a gurin su. Ba alƙur'ani suka ɗauko wa, dole alƙur'ani ya riga su. Shi ba mai bai ma tafi irin yadda muke cewa manzon Allah ba ne, tunda mu da muka ce manzon Allah ne ba mu ce dole aya ba ce kai tsaye ga ta alƙur'ani akwai ta ba, amma dole manzon Allah ya samar da ita, sunna ce. Wa illa zai zama cewa yanda muke cewa kuma da muke cewa addinin nan kammalalle, ba fa muna cewa iya a sallah azumi ba, mu me muke cewa kammalalle ne duniya da lahira.
Na'am.
Tsari yake da shi kammalalle a kowane babi.
Na'am.
Mu abin da muka yi imani da shi, ba wani babi wanda za a ɗauko shi a ɗora musulunci da bayi da ta cewa a kai.
Na'am.
In ka ga babu, ba musulunci ba ne baya da malaman da suke a nan gurin ne ba su san me musulunci yake faɗa ba.
Na'am.
Amma ba zai yi babu ba. Amma haka manzon Allah ya zo ya tarar da Rum iyaye wa kakanni dogon kalanda suke da shi babu. Daga nan sai aka fara samun waɗanda suka fara daidaitawa, suka ce kai duk ku aje maganar Rumu Farisa a ciki fa, mu me yasa ba za mu yi namu ba?
Sosai.
Mu ɗauki Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan kaga masu cewa a sa maulidi haihuwar manzon Allah, wannan yana nuna ma an sun san haihuwar manzon Allah ɗin.
Sosai.
Wani abu ne sananne a cikin al'umma, ko da ko ba a ce kowa da kowa ba. Wasu suka zo suka ce la, me yasa za mu ɗauki maulidi, mu ɗauki aiko shi mana.
Daga bi isa kenan.
Eh, tunda kaga daga aiko shi ya zama musuluncin ya fara. Wannan kaga zai zama musuluncin mun fara shi menene, kalandar mu ta dace daga musulunci. Daga lokacin sarkin muminai Imam Ali alaihi salam sai yake cewa me yasa ba za ku sa hijira ba? Ibn Kasir ya ce har da sauran sahabbai duk suka ba da.
Na'am.
Illa ban sanya aka yi ya zama Imam Ali ya faɗa sauran sahabban sun faɗa ba, ban sani ba lokaci guda kowa ya fito ya ce a sa hijira, ko kuma la yanda Yaqubi ya faɗa ne, la Imam Ali ya faɗa.
Suka faɗi ko kuma
La mu ba mu yarda Imam Ali ya faɗa ba fa.
su kuma suka goyi ba.
La mu ra'ayinmu Imam Ali ya yi magana, amma fa ba wannan abin da ake faɗa ba fa.
Na'am.
Ba wannan abin ya faɗa ba. Illa kawai siyasa ce, tunda Imam Ali a ra'ayinmu bai yarda da wannan kalandar da ake amfani da ita ba. Saboda haka akwai buƙatar alaƙana mai a ce ai shi ma ya ba da shawara a sata, alhali la bai yarda da ita ba.
A sa mishi wani magana. Eh, a sa mishi Na'am.
Illa da wani dalili a hankali a hankali, inna Allaha ma'a sabirina. Saboda haka sai aka ce Imam Ali ne, sai ya ce har da wasu wanda tambaya tare suka buɗe bakinsu suka ce hijiran ma'aiki, ko mutum ɗaya ya fara faɗa aka ce wala ya yi daidai, ko kuma kila a ce la an je ne ba tara su aka yi ba, an je an samu Imam Ali ya ce a sa hijira, aka je aka samu Khalifa Usman ya ce a sa hijira, Aka je aka samu sahabi ne ya ce a sa hijira. Wala Allah kaga zai zama cewa ya tashi daga cewa to kuma an tara sahabbai.
Na'am.
Zai zama cewa an same su daban-daban ne aka yi shawara da su suka ba da wannan, ko kuma mu zo mu ce majmu'a majmu'a, gurub gurub aka rinka shigowa da su, a shigo da wannan su ba da, a shigo da wannan, Allahu alam. Sai zama me yasa suka ce Imam Ali ya kafa hujja hijira din ta fi bayyana akan maulidi da aiko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Tunda tana da bayyanar da tafi so wata ruwaya suka ce la ya ce daga nan ne ya zama cewa al'umman musulmi sun samu yanci.
Na'am.
Daga nan ne aka fara assasa a al'umman musulmai. So tunda daga nan aka fara ɗora tubalinta, mu fara lissafin mu daga nan mana.
Sosai. Sosai.
Yaushe ne muka samu hadara ɗin mu ta fara samuwa da za a kira mu da sunan al'umman musulmi? Sai za ka yi hijiran nan. Ana yin hijira lissafin ya fara. So mu fara lissafin mu daga nan mana.
Sosai.
Fastahsana zalika Umar wa sahaba. Khalifa Umar da sauran sahabban da ba su suka ba da wannan shawarar ba suka ce wala wannan abu mai kyau ne. Fa amara Umaru an yu'arrakha, sai Umaru, na faɗa yanda Ibn Kasir ya faɗa, wallahi a Hausa yana cewa Khalifa Umar, amma shi ya ce Umar, ya ce fa Umar sai ya ba da umarni aka sanya kalanda ta fara daga hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma daga wannan shekara ɗin aka fara. Daga nan malaman nan suka so suka kai ruwa rana. Yaushe aka yi wannan cece kucen?
Sosai.
Rabi'ul Awwal ne. Hijiran ma'aikin nan yaushe ta fara? Rabi'ul Awwal ne. Ya akai kuma muka zo farkon shekarar mu Muharram ne?
Dole.
Ta yaya?
Maganan hankali ya kamata ne.
Wallahi Ibn Kasir kawai ya ce mana min muharramiha. Daga wannan shekara aka fara, amma a Muharram ɗinta. Ta yaya aka fara a Muharram ɗinta?
Tunda an yarda a ce hijira ne.
Tunda an ce hijira ne, hijiran nan a Muharram ne a yi ta.
A koma farkonta.
Kaga wannan yasa malaman nan suka kai ruwa ranar hijiran nan yaushe aka yi ta. In dai hijira ce mizani, ya kamata ran da manzon Allah ya hijiran nan a fara lissafin daga nan. Ya aka yi muka fara lissafi daga Muharram?
Na'am. Kaga kenan dole zai zama to kafin hijira aka koma.
La wannan kaga
Ko kuma an sa wasu watanni cikin hijira.
La dole mana an aje wasu mana.
Dole. Ɗayan biyu wani abu ya faru.
Dole an aje wasu. Ko dai hijiran nan Muharram aka yi ta, sai ya zama lissafin mu farkon shekarar mu ta fara Muharram, wanda kuma mafi yawan malamai cewa suke lawala Rabi'ul Awwal ne.
Na'am.
Ita kanta wannan hadisar da aka yi daga yaushe aka yi ta?
A cikin Rabi'ul
A cikin Rabi'ul Awwal suka ce mana yanzu.
Na'am.
Ya aka yi shekarar mu kalandar mu ta zo ta fara daga Muharram? Wannan Ibn Kasir a ina ya zo? Ku taimaka ku haska muna Albidaya wan Nihaya. Marubucin littafin Ibn Kasir ne, wafatinsa shekara ta 774, ta hakikin Dr. Ali Shairi ne, bugun Daro Ihya Turas Arabi ne, bugu na farko shekara ta 1408, wanda daidai da 1988 a miladiya. Kaga haihuwar wane ne?
Na'am.
Annabi Isa alaihi salam. Juz'i na 7, shafi na 850, wai 85 afwan.
Na'am.
Wannan abin da Ibn Kasir ya faɗa. Bari mu zo Ibn Hajar al-Asqalani.
Na'am.
Ku haska muna ibarar shi. Yace wa zakaru fi sababi amali Umar at-tarikh ashiya'a.
Na'am.
Ibn Kasir, Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa wala abubuwa ne suka faɗa waɗanda su suka sabbaba Khalifa Umar ɗin ya samar. Shi kan shi daga nan Ibn Hajar me yake so ya ce ma shi kan shi me yasa Khalifa Umar ya samar ɗin nan, malaman nan sun kai ruwa rana.
Na'am. An ambaci abubuwa daban-daban.
Yace minha ma akhrajahu Abu Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn fi tarihihi wa min tariq al-Hakim min tariq Sha'bi anna Aba Musa kataba ila Umar innahu ya'tina minka kutubun laysa laha tarikh.
Na'am. Na'am.
فجمع عمر الناس فقال بعضهم أرخ بالمبعث وبعضهم أرخ بالهجرة، فقال عمر الهجرة فرقت بين الحق والباطل فأرخوا بها، وذلك سنة 17. فلما اتفقوا قال بعضهم ابدأوا برمضان، فقال عمر بل بالمحرم.
Na'am.
فإنه منصرف الناس من حجهم، فاتفقوا عليه.
Wa qila awwalu man arrakha at-tarikh Ya'la ibn Umayya haythu kana bil Yaman fattafaqu alayhi. Wa qila awwalu man arrakha at-tarikh Ya'la ibn Umayya haythu kana bil Yaman akhrajahu Ahmad ibn Hanbal bi isnadin sahihin lakin fihi inqita'un bayna Amr ibn Dinar wa Ya'la. Ibn Hajar al-Asqalani yake ce muna me yasa Khalifa Umar ya samar da kalandar musulunci?
Na'am.
Ya ce wala malaman nan abubuwa suka ambata muna. Yake ɗaya daga cikinsu wanda Abu Nu'aym ya faɗa a tarihin shi daga hanya ɗin Hakim, daga hanyar Sha'abi, Abu Musa ɗaya ne daga cikin sahabbai. Tunanin shi ya kawo mishi, khalifa kana rubuto min littafi
Na'am.
amma ba wani kwanan wata. Sai aka yi ce ya kamata a samar da kwanan wata ɗin nan.
Sosai.
Sai Khalifa Umar ya ga eh fa wala wannan sahabin fa gaskiya yake faɗa fa. Saboda yanzu in aka yi shekara 4 dole ya zama an samar da kore a canza abin rubutawa ta yadda za a gane na shekarar da ya wuce da na wannan, ko akwatin da za a rinka aje su ya zama yana da bambanci, ko nau'in takardar da za a yi amfani da dole dai ya zama.
Dole. Sosai. Ya kamata dai a samar da
Saka to me yasa wai ba za mu samar da kalanda ba? Sai ga eh wallahi wai na fa da gaskiya. Wannan yana nuna ma duk manzon Allah da ya rubuta wasiƙun nan akwai tarihi a kai, akwai kalanda a kai, akwai kwanan wata, la babu su.
babu.
Wannan lazimin magana shine wannan, haka ita rubuta su.
Sosai.
Suna ce rubuta kalanda babu kwanan wata. Yanzu da muke rubutawa saɓanin me muke?
Na'am.
Allahumma Allah sai wani zai zo ya ce wallahi sunnar sahabbai ita ma sunna ce. La ma'aiki ya rubuta, bai rubuta daidai da wannan, bai rubuta ba mana.
Akan maganan su bai daidai da wannan ruwayoyin bai rubuta.
La la la, wannan bai rubuta ba. Yanzu aka samu wani musulmi ya ce ba zai rubuta ba, za a ce ya koma shekara nawa? Wallahi maulana ba san shekara ba dai dubu ba, ya koma shekara
Ya koma cikin ƙurunul wusta.
ba ma ba asarul hajari ya koma ba, rayuwar dutse ba maulana, ya koma shekara nawa da ta wuce.
Na'am.
Wallahi Allah shekaru dubbai ba da suka wuce ba da.
Sosan gaske.
So wannan suka ce saboda haka sai tunani ya ga ya kamata fa, sai aka tara. Wannan ra'ayin ya dan fi kama da na farko, girmama al'umman musulmi.
Na'am.
Tunda da aka zo ana farawa Khalifa Umar yana kawo, suka ce mu fara da aiko manzon Allah.
Sosai.
Kaga wannan ya fi kama da cewa ai wannan ƙwaƙwalwa ce ta al'umman musulmai, ba suna so su ɗauki al'adar wasu ba ne su shigo mana da shi a cikin addinin musulunci ba.
Na'am.
Wa illa wacan ruwaya ta Ibn Kasir da an ƙyale su daidai da cewa in haka ya auku, wannan yana nuna sakafar wasu al'umma suke so su kawo mana a cikin musulunci, kuma sahabban ne.
Na'am. Sosai.
Wasu suka ce la, ku fara da hijira. Kaga shi bai faɗi su wane ne ba, kamar yadda na faɗa wasu sun ki faɗa waɗanda suka ba da shawara.
Na'am. Sun kame.
Sai Umar yake cewa eh hijira ya fi. Me yasa? Saboda hijira ta bayyana tsakanin ƙarya, gaskiya da ƙarya. Ai kuma aiki bai bayyana ba.
Tabbas asalin bayyana wa ma ya fara.
Fa'arriku biha, saboda haka ku yi amfani da hijira. Wannan suka ce shekara ta 17. Shekara ta 17, su kansu malaman nan da suke ta ce mana shekara ta 17, shekara ta 16, shekara ta 15, duk ya aka yi suka gano ne.
Ya suka yi suka gane shan.
Da mi suka yi wannan lissafin da hisabin?
Sosai ya suka yi.
Bayan an gama sa kalandar musuluncin ne suka koma can baya suka rinka ce mana shekara ta 5 aka aiko shi aka saukar da aya kaza.
Suka koma baya.
Duk wannan yana nuna ma bina'an akan babu kalanda. Duk fa malaman nan can ka suke muna fa.
Canke-canke ne.
Canke canke ne mana. Wallahi wallahi an haife na Fatima. Yanzu mu in muka ce an haife ta shekara ta 5 ba mu da matsala.
Eh, sosai.
Misali nan muka ce an haife ta, tunda wani abu ne da mu mun yarda manzon Allah ya samar. So wani abu ne da za a iya, yana da sauƙi a yi saukin komawa.
Sosai. Sosai gaske. Tunda ya zamanto dama akwai abun
Akwai kalanda. Akwai kalanda. Wannan yasa kuma daidai wancan lokacin da mi ake yi rasmiyan a doka manzon Allah bai ce ice ce kalanda ba, amma da mi suke lissafawa? Aiko shi da kafin aiko shi.
da bi isa suke. Na'am. Za su ce sanar ula min albi'isa, sanar saniya lil bi'isa.
Yaushe aka fara yin magana hijira? Yawwa. Wannan yana nuna ma kafin aikowan ma akwai kalanda ɗin.
Na'am. Sosai.
Akwai ta.
Sosan gaske akwai ta.
Illa kawai yaushe manzon Allah ya sa ta hijira da ya zama yanzu an samar da al'umma, wancan tare da babu al'umma ɗin ana a cakuɗi, amma akwai abin da ake lissafi da shi.
Na'am. Sosai.
Wannan yana nuna ma shi kanshi wannan a yayi kaza kafin hijira, ya auka abu kaza kafin hijira. Wannan yana nuna ma kawai duk menene, wallah ko dai koma baya aka yi ko menene canka.
Sosai.
Bayan an gama tabbatarwa, to yanzu da yaushe za a fara? Sai daga nan shi ma aka fara tattaunawa. Wasu sabon suka ce ku fara daga Ramadana mana, shine wata ne, watan Allah ne, wata ne da ya fi dukkan watanni menene falala, mu fara shekaran nan daga shi.
Mhm. Mhm.
Khalifa Umar ya ce lala, ba za a fara ba, daga Muharram za a fara. Me yasa? Ya ce zai zama cewa mutane sun gama, mutane sun dawo daga hajji, so wannan zai zama an samu wani mizani da ba'auni komawan mutane daga hajji.
Mhm. Sosai.
Fattafaku alaihi. Daga nan sahabban nan suka yi ittifaki, suka sama muna da kalanda. Malam Kili ya ce la, duk daina wannan maganar, ba fa Khalifa Umar ya samar da shi ba, ya Ala ibn Umayya si ya samar da shi a lokacin da yake Yaman.
Na'am.
Ya ce Malam Imamu Ahmad dan Hanbali ya fitar da ruwayan nan da isnadi ingantacce, ya ce lakin fihi inqita'un, sai dai tsakanin Amr ibn Dinar da ya Ala akwai tasgaro, wasu akwai inqida'i, akwai yankewa, akwai faduwar wasu mazaje da ba mu san sukoki ba ne ko ba sukoki ba ne, mutum nawa ne, Allahu a'lam.
Mhm. Akwai faɗuwar waɗansu ruwat. Na'am.
Wani abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa, a ina ya zo? Ku haska mana Fathul Bari sharhu Sahih al-Bukhari, marubucin littafin Ibn Hajar al-Asqalani ne, bugun Darul Ma'rifa bai shekara ta 1479, wanda ya zama cewa yawa littafin namba da babobin shi da nambobin hadisai Muhammad Fuad ne Abdulbaki, da akan ta'aliki tare da shi akwai ta'aliki ɗin Allama Abdulaziz Ibn Baz.
Na'am.
Littafin na da juz'i 13, juz'i na 7, shafi na 268.
Na'am.
Malam Mustapha, iyana in muka tsaya kaga abin da Ibn Kasir ya kawo muna da kuma abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo.
Akramakallah.
Waɗannan abubuwan duk cikarsu da suka kawo, la aƙalla mu ce guda biyu ɗin nan, lokacin manzon Allah ba sa faruwa,
Mhm. Tabbas suna faruwa.
yayi da su.
Dole ya kamata.
Su duk sahabbai a wannan lokacin kwakwalwarsu ba ta kai ba. Shi Abu Musan baya nan.
Na'am.
Khalifa Umar shi kan shi da aka zo aka rubuta Sha'aban, ya ce wannan Sha'aban duk wani lokacin manzon Allah baya nan.
Mhm. Yana nan.
Ya aka yi mai mukamin qaba qausai ne bai ga ya kamata ya zo da wannan tsarin ba. Ya aka yi Allah subhanahu wa ta'ala bai ga ya kamata ya shigo da wannan tsari din ba.
Mhm.
Mu me muka yi imani da shi?
Na'am.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya samar da kalandar musulunci.
Sosai.
Kuma wani abu ne tabbatacce da akan shi ya aiki. Wasiƙun shi da yake rubutawa akan asasin wannan kalandar yake rubutawa.
Na'am.
Sahabbai a lokacin da yana raye da akan asasin wannan kalanda suka tafi akan aiki.
Sosai.
Wannan a dunkule, illa kawai bahasi shi magana Khalifa Umar ya samar da ita ɗayan biyu ne.
Na'am.
Ba kalanda ya samar ba.
Mhm.
Ko dai a ce ya ɗauke shi daga farkon hijira Rabi'ul Awwal ya dawo da shi Muharram ne da wannan dalili ɗin.
Na'am. Kamar yadda munakasha ya faru.
Wannan sai a ce abin da ya samar ba wai kalanda ya samar ba, illa kawai yaushe kalanda za ta fara ne ya dawo da shi Muharram.
Mhm. Mhm.
Wanda shi ma wasu malaman sun yarda da wannan abin da nake faɗa.
Mhm.
Wasu kuma suka gina la magana Khalifa Umar ya samar da kalanda kawai wani zance ne fa da baya fa da kima baya da daraja fa.
Na'am.
So wannan duk wanda mutum wannan bahasin shi daban, amma me muka yi imani da shi? Ba muna cewa wani dole yarda ba, la, yana da yanci da walwala, amma ya tsaya ya bari kwakwalwar shi ta yi aiki.
Sosai.
Manzon Allah shi ya samar da kalandan nan.
Mhm.
Wasiƙun shi da abubuwan gudanarwa shi da yake wanda akwai buƙatar rubutu da waɗannan marubutan da yake da su, duk ya zama cewa da akan asasin wannan kalanda ake rubuta. Duk wani rubutu da yake buƙatar kwanan wata akan wannan asasin ake yi. Sahabbai kuma haka suka ginu. Amma Imam Ali me ya faɗa? Imam Ali abin da muka yi imani da shi bina'in akan cewa manzan Allah hijirar shi a Rabi'ul Awwal yayi.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa farkon kalandar musulunci za ta fara daga Rabi'ul Awwal ne.
Sosai.
Me yasa Imam Ali ya dage hijiran ma'aiki? Shine saboda a dawo da shi lissafi ya fara daga Rabi'ul Awwal.
A maido shi a Rabi'ul Awwal.
Me yasa manzan Allah da hijira yayi lissafi kuma a haka muka rayu, kuma hijiran na Rabi'ul Awwal ce zai dawo Muharram?
Sosan Yau sai a koma Muharram. Na'am.
So wannan bina'an akan cewa lalle Imam Ali ya faɗa, wanda a wani ba'ali na ruwayoyin mu akwai wanda ya ishara da wannan cewa Imam Ali fa ba fa ya ce a mai da shi fa abin nan.
Sosai.
La, Imam Ali shi yana cewa fa ku koma makalar da dai manzan Allah ya assasa, wacce ita ce menene?
Na'am.
Hijira. Hijiran nan yaushe ta auku? A Rabi'ul Awwal. Me yasa za a dawo mana da shi a farkon Muharram? So wannan bina'an akan cewa da gaske an dawo da shi farkon Muharram. Wannan yasa akwai malamin da ya yi ƙoƙari, la, hijiran nan fa akwai buƙatar mu tuƙe tafi a Muharram fa ta gangaro fa.
Saboda lisahinsu ya samu hujjiya.
Saboda lissafi ya tashi daidai. Wa illa mun ce a sa hijiran ma'aiki. Hijiran ma'aikin nan kuma mun ce Rabi'ul Awwal ne. Me yasa za a zo a maida mu farkon Muharram ne farkon shekarar mu?
Na'am.
So akwai buƙatar in dai hijiran ma'aikin ce a koma ta lokacin da ita mana Rabi'ul Awwal ne. Me yasa Rabi'ul Awwal ba zai zama farkon shekara ba? Wannan yasa malaman nan waɗanda suka yi san me nake faɗa, wannan na maganar a duniya sunna, sun kai ruwa rana cewa wai ya aka yi ne, ya aka yi fara daga Muharram ɗin nan. So wannan a dunkule mu yanzu bi ghaddin nazar akan cewa wai Muharram ne farko, Rabi'ul Awwal ne, la, mu muhim yanzu. Mu yanzu bahasin mu waye samar da kalandar. Mu abin da muka yi imani shine manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samar.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kuma wasiƙun shi haka ya rubuta, sahabbai kuma haka suka ruwaita. Ya aka yi Khalifa Umar ya shigo? Wallahi masu cewa shi ya samar da shi, shi suke da buƙatar su yi bayani ta ina ya shigo.
Na'am.
Ko dai ya zama wani abu ne da bayi da asasi, kawai an samar da shi ne, ko kuma la, yanzu a ce shi ya ɗauke mu daga Rabi'ul Awwal ya dawo da mu Muharram. Wannan shi ma ba na tsammanin wani ya zo ya ce falala ce.
Na'am.
Wallah ba na tsammanin wani ya zo ya ce falala ce. Wala Allah wani ya ce juri ka ce wannan abin da kuke faɗa ba fa ku kaɗai kuke faɗa shi ba, wala a duniyar sunna akwai masu faɗa. Amma ɗaya daga ciki ku haska mana wannan ibara ɗin. Ƙauluhu min aina arrakhu tariha.
Na'am.
Ku taimaka ku haska mana, ka annahu yushiru ila ikhtilafin fi dhalika. Wa qad rawa al-hakimu fi al-aqlili min tariq ibn Jurayj an Abi Salama an ibn Shihab az-Zuhri أن النبي صلى الله عليه وسلم لما قدم المدينة أمر بالتاريخ فكتب في ربيع الأول، وهذا معضل والمشهور خلافه كما سيأتي، وأن ذلك كان في خلافة عمر.
Na'am. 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 To fa.
ابن حجر العسقلاني ya ce ƙauluhu zancen shi min aina arrahu tariha, daga ina aka samu wannan kalanda din ta addini.
Na'am.
Ya ce ka annahu yushuru ila ikhtilafin fi zalika, yana nuna fa malaman nan fa suna fa da saɓani fa, ba fa wata magana ce ƙwaya ɗaya suke da ita ba cewa eh lalle Khalifa Umar ya samar da shi ba. Ce la, me yake so ya ce ma min aina arrahu tariha, kawai yana so ya gaya ma malamai ka sani sun kai ruwa rana.
Sosan gaske.
Me yasa za su kai ruwa ranan nan? Wannan yana nuna ma akwai lauje a cikin nadi.
Dole akwai sosan gaske.
Laula dole akwai lauje a duk abin da ka ga malaman nan sun kai ruwa rana a kai, wallahi ka tabbata akwai lauje a cikin nadi.
Sosan gaske.
Muka yi yaran masu cewa dalilin samuwar abu shine saɓani. Duk lokacin da kaga wasu suna kore shi,
Sosai.
To tabbas abun yana da faruwa sosan gaske.
To yana nuna ma akwai masu wannan mahanga ɗin. Me yasa malaman nan suke suna fara maganar nan su ce ma an yi saɓani kan ina aka samu asalin kalandar musulunci? Da ina ya fara? Ibn Hajar ya ce wa qad rawa Hakimu, Hakimu ya ruwaita cewa Zuhuri, mahangar Zuhuri shine cewa manzan Allah lokacin da ya zo Madina a mara tarihi yana shiga ya ba da umarni daga yau kalandar mu ta fara. Fakutiba fi Rabi'ul Awwal. Da ina aka fara lissafi?
Daga nan Rabi'ul Awwal,
Daga Rabi'ul Awwal hijirar shi aka fara. Watan farko shekara ina take farawa a ra'ayin Malam Zuhuri? A Rabi'ul Awwal.
wanda kuma su a duniyar sunna suna ce mai imamul muhaddisin fa.
Ibn Hajar ya san maganar ai. Ya ce wa hadha mu'adalun.
To fa.
Wannan wata mu'udila ce. Khalifa Umar ma neman tsarin Allah yake daga mu'udilar da ba Imam Ali.
Na'am.
Amma Ibn Hajar ya san cewa wannan ba fa wani mazance ba ne mai sauƙi fa da za a taka shi a wuce shi ba fa.
Sosai.
Wa hadha mu'udalun. Wannan wani curarren al'amari ne wallahi.
Wata badakala ce.
Wata badakala ce da tana da buƙatar ko warware ta.
Kuma warware ta fa.
Wal mashhur khilafuhu, kana da wani abu Ibn Hajar ya ce wala ba haka ya shahara ba. Kamar yadda zo ya ce shahararren al'amari lokacin Khalifa Umar ne.
Wa rubba mashhurin la asla lahu.
La asla lahu. Wannan kaga yanzu a duniyar sunna Zuhuri ra'ayin shi shine menene?
A Rabi'ul Awwal.
A Rabi'ul Awwal shekara ta fara, kuma manzon Allah ya ba da umarni yana yin hijira ya zama cewa an fara muƙaddima assasa gwamnati.
Na'am.
Manzon Allah ya ce ku samar da kalanda.
Sosai.
Saboda wannan ne zai zama cewa abubuwan gudanarwa na gwamnati da rayuwar al'umma an yi musu tsari da nizami.
Zai zamanto yanzu rasmiyan ne za a yi mu'amala sosan gaske.
Yawwa, an taskace su yanzu a bisa ka'ida ake yi.
Kagan bai yiwuwa ya zamanto a ce ba wani bai yiwuwa.
Ai ba zai yi bane a yi gudanarwa ba kalanda ba, Malam Mustapha. Ka sawwara gudanarwa da me yasa su ma Farisa suka kirkira?
Saboda suna da gudanarwa.
Saboda suna da gudanarwa.
Sahi.
Zai taɓa yiwa ne ka ja mutane ba kalanda da tsari mai kyau ba tare da kabar bayi da kura ba?
To akramakallah da yake lokacin.
Wannan ina ya zo?
Na'am.
Fathul Bari, Sharhu Sahihul Bukhari, Ibn Hajar al-Asqalani ne, tare da shi akwai ta'aliqin Allama Abdul Aziz Ibn Baz. Littafi yana da jizi'i 13, jizi'i na 7, shafi na 268, wanda da shi ya fara sannan ya kawo abin da muka karanta a baya.
To masha. Sosan gaske muna godiya sosai.
To Malam Mustapha, zama mai zuwa, inna Allah ma asabiri.
Sannu sannu za mu lallaba insha Allah. To masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku a ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu barkanmu da dawowa. Akramakallah, yanzu kuma lokacin masu kallon mu ne insha Allah.
To Malam Mustapha, insha Allah muna da rai da lafiya, zama mai zuwa a hankali a hankali insha Allah zan ci gaba da kawo malaman sunnan da suka tofa albarkaci ko kuma suka yi imani da irin abin da muka yi imani da shi asali na cewa manzon Allah ya samar da kalanda.
Sosan gaske. Na'am, to akramakallah bari mu fara da saƙon Malam Sa'idu Bomu Zaria kenan. Malam Sa'idu Bomu Zaria yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Mustapha Garba, kana ka miƙa saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Umar Judi. Kullum muna amfanuwa sosai da wannan karatu. To muna godiya sosai Malam Sa'idu Bomu Zaria, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci. Sai saƙo daga Sadiq Umar, Sadiq kenan, Malam Sadiq Umar Sokoto yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah Mustapha, sannu da ƙoƙari, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Mai to sai ke cewa bayan haka ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Judi. Tambaya ita ce, don Allah da wani dalili Umar ya maida kalandar musulunci a Muharram? To insha Allah Malam Sadiq,
Wallahi shi Malam Sadiq, ai akwai buƙatar da gaske ɗin ma ya tabbata.
Ya tabbata shi ya maida ta,
ma yayi ko kuma kawai siyasa ce ta samar da cewa yayi.
Na'am, tunda alƙalun masu yi.
Yawwa.
To muna da wani bisa layi, afuwa malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya jin mu.
Ko kuma ba ma jin shi.
ko kuma ya Zamanto ba su duba mana haka ne.
Na bayan labule su duba muna su gani daga ina ne. In daga nan ne kaga sai su taimaka su gyara muna.
Yawwa, sai su duba.
In kuma ba daga nan bane to shi kenan.
Assalamu alaikum. Kaman in dai har sun haɗa mu da shi to bai katse ba. Bai katse ba, to insha Allah.
To muna ba shi haƙuri, ya haƙuri, ba ma ji gaskiya, ba mu da sautin shi a nan.
Insha Malam Sadiq ya ce fa yana neman ƙarin bayani.
A hankali a hankali ai za mu warware insha Allah.
Na'am.
Shi yanzu za mu fara kawo malaman da suka faɗa, sannan ma akwai ruwayoyi a kai mu kawo, sannan mu zo zuwa to da gaske ne ya canza wani abu ko bai canza ba.
Malam, muna da wani bisa layi, na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barka da warhaka.
Malam Mustapha, ina sauraron ku sosai.
Yauwa malam, muna jin ka.
To muna jin ka yanzu malam.
Bismillah.
To da farko dai ina miƙa saƙon gaisuwa gare mai gabatarwa da kuma Sheikh Yusuf.
To ina godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da
To alkhairi ya kai gare ku, sai dai kamar inda kuke sabis bai da kyau.
Sosai.
Eh, haka ne.
Yau to sautin.
Ina jin ku lafiya.
A to sautin ya bayyana yanzu sosai malam, bismillah malam.
Na'am, to bismillah. Yanzu ya fi farko.
Sannan ina taya mu murnar shigowar wannan wata da aka yi Sayyidatina Sayyidul Alamin.
Na'am.
Sayyidatina Fatimatu Zahra salamu alaihi alaiha.
Na'am.
To Allah ya maimaita muna.
Sannan bugu da ƙari ina jinjina muku da su malam akan wannan ƙoƙari da kuke yi.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya ƙara muku imani da haƙuri da al'umma.
To Allahumma amin malam.
Su kuma su shek muna Allah ya ƙara muku hasken makaranta da kuma buɗe al'amura.
Na'am.
Muna godiya ƙwarai malam, alfarma annabi da ahlul baiti alaihi salam.
Muna roƙon Allah Salamu alaiha.
Na'am, afuwan, sunan malamin?
Sunana Bishir.
Malam Bashir.
Katsina.
To masha Allah, Malam Bishir.
Lokaci sai Allah ta'ala ya sanya mun daɗe ba mu
A gaskiya an ɗauki lokaci, haka nan ne malam.
Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara muku jagora.
To
Alkhairi.
To alfarma annabi da ahlul baiti alaihi salam.
muna godiya sosai Malam Bishir, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Muna ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Gaskiya na shi barku sosai tsawon lokaci wanda babu program da ke wuce, amma yau da gobe ya shi kana.
Allah ta'ala ya amfanar da mu baki ɗaya.
Godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
To masha Allah, muna godiya sosai.
ƙwarai, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci. Mun gode, mun gode, mun gode.
Insha Allah. To insha Allah akramakallah, kamar yadda kuka ce shi wato Malam Sadiq dai ya
Ya haƙuri, inna Allah ma'a sabirina. Ba san wannan ko yaran mu ne na ɗalibai.
To muna da wani
ma'a sabirina yana nufi a yi haƙuri a hankali a hankali.
Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam,
Ya sunan malamin?
Sunana Ibrahim Yan Bala.
To masha Allah, Malam Ibrahim, barka da shigowa.
Kwana biyu.
Ina gajiya malam, ya lamura?
To alhamdulillah, alhamdulillah. Ba na kanawa zan yi maka ba, akwai gajiya. Ka san kanawa cewa suke ba gajiya.
Eh, ba gajiya ko?
A akwai gajiya malam.
Ya mu da shigowa wata na mai alfarma na
Allah ta'ala ya haɗa mu da alkhairin da yake ciki.
Allah ya amin.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya baka ladan zumunci insha Allah malam. To har yau dai malam muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Mustafa, barka da ƙoƙari.
Barka da warhaka malam, ya al'amura?
Alhamdulillah, ya gaida mun da Sheikh Malam Jibril.
Malam yana tare da ku. Sunan malamin?
Saka da alkhairi.
To, Awal Jibril Kara.
Malam Awwal.
Malam Awwal, barka da
Cewa da Mustapha ya kamata ka canka.
Barka ka dai malam, kwana biyu malam.
A haka, alhamdulillah malam Awal.
Ya ƙoƙarin ku, to Allah ya kara hasken makaranta, Allah ya kara ɗaukaka.
Bijahi Zahar al-Batul salamullahi alaiha.
Ai insha Allah. Ai abin da yasa ba sa son lissafi, akwai kullalliya ne. In aka ce a ɗauko lissafi ɗin nan na hijirar manzon Allah, to lalle zai bayyana da wasu abubuwa sosai wanda su kuma ba za su ji daɗin bayyana da waɗannan abubuwa ɗin ba.
Sosai. Gaskiya.
To don haka shi yasa kake ganin ana ta kauce ma lissafi ɗin.
Sosai.
Don haka in ba don haka ba, ai ba wani abu da ba a sashi akan lissafi. Inda ko haihuwar mutum aka yi, ko a nan waje za a yi kidaya ma, in mutum ya manta sai ya ce to wace shekara aka haife shi.
Na'am.
Sai ya ce shin zamanin Sardauna ne, kamar da su malam kuka ba da misali, ko Sardauna kafin shekara nawa, ko kuma
Ya sosai sosai
Sosai.
shekara bayan shi, ko kuma bayan sa zo mu turawa, duk zaka ga ana wannan.
sosai.
To amma sai manzan Allah wanda ya fi kowa a ce shi ba za a iya kiyaye wani abu a gare shi ba, gaskiya akwai tashin hankali.
Tabbas haka ake. Wanda ya fi kowa tsari.
To da haka lalle ya kamata da Allah ya tausaya ma al'umma, ya fuskantar da zukatansu.
Gaskiya.
To Allahumma
Ya Allah ya taimake mu, kuma Allah ya sa mu da insha Allah.
Bijahi Zahar al-Batul.
Kuma Allah ya tashi lafiya, Allah ya taimaka.
Muna godiya sosai Malam Lawan, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci.
malam, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai malam Awwal.
Na'am, insha Allah akramakallah. To muna da saƙonni malam, bari mu je wajen saƙonni kafin to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum assalam, kuna tare da Amina Danso.
Na'am malama, barka da shigowa.
Malam yar uwa, barka da warhaka.
Yauwa, ina jin daɗin shirin da kuke, Allah ya ƙara basira.
To alfarma annabi da ahlul bait.
To masha Allah, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci.
Amin.
Insha Allah muna godiya sosai.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Ni ma na gode.
To insha Allah.
Insha Allah muna godiya ƙwarai, gode ƙwarai.
Yo to akramakallah, sai wannan saƙo kuma daga namban kamar na Sahil Al-Aj ne, Cote d'Ivoire kenan, 1644.
Eh,
Yawa shi dai ne Malam Aminu Usman kenan daga Sokoto, yake cewa assalamu alaikum, a gaisuwa da fatan alkhairi, ina gaishe da Malam Yusuf Judi da kuma mai gabatarwa.
eh,
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya bada lada Malam Umar, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci. Sai wannan sako daga namban daga Niger kenan, 3997, ce salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alwilaya TV Hausa, kuna tare da Lawali Ando daga Yamai, Niger. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi da kuma Mustapha Garba. Ya ce muna godiya sosai da wannan gwalagwalan jawabi. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin yalla malam baya jin mu.
eh, lalle malam ba ma jin shi dai.
To muna tare da wani kuma har yanzu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam malama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malama muna jinki, bismillah.
To wala Allah ba ta jin mu.
To ina jin ita ma malaman ba ta jin mu.
Eh, ba ta jin mu. Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah, Allah ya bada ladan zumunci.
Mun gode ƙwarai, mun gode.
To insha Allah Malam Lawali Ando Yamai Nijar, muna godiya sosai. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka.
Kuna magana da Mai Jidda Kabiru daga garin Darazan.
Malama mai jidda, barka da warhaka.
To masha Allah malama mai jidda, barka da
Ina jin daɗin shirye-shiryenku sosai. Allah ya ƙara basira da hazaƙa da
Muna godiya.
alfarman Zaharar Batul.
kusanci da a'imma.
To alfarma annabi da ahlul bait.
Muna godiya sosai, Allah ya bada ladan zumunci.
Mun gode ƙwarai, mun gode.
To insha Allah malama muna godiya sosai, Allah ta'ala ya bada lada. To malam, sai saƙo daga wannan Malam Haruna kenan, Malam Haruna Abbas ya yi rubutu ne da Larabci. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mustapha Garba Salami ila Sheikh Yusuf Umar. قد يعلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ينطق عن الهوى. To insha Allah saƙon malam yake cewa an san cewa manzo Allah baya wani abu, faɗin wani abu daga sarran shi, Amma dai ana akwai tambayan da mafi yawancin mutane suke yi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hijira a Rabi'ul Awwal, ya aka yi ta wayi gari kuma farkon shekara ya zamanto a Al-Muharram ne? Sako daga wanda yake tsare a gidan kurkuku a zalim, wanda yake mazlumi abin zalunta kuma yana tsare a gidan kurkuku, Malam Haruna Abbas kenan. Muna godiya sosai. Lallai hakikan Malam Haruna, wannan tambayan kamar tana zauwa ga duk wani mutum da ya mallaki hankalin shi kuwa.
Sosai, sosai,
Ce manzo Allah ya yi hijira a Rabi'ul Awwal, to ya aka kuma tarihi ya koma Muharram?
sosai mana sosai.
To afwan malam, muna da
Malaman sun kai ruwan rana sosai a kai, muna godiya ƙwarai, kuma Allah muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da shi alfarmar na Fatima salamullahi alaiha.
insha Allah alfaraj al'ajil bi haqqi Muhammadin wa ali Muhammad. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam malam, barka dai.
Barka da war haka malama, ya ƙoƙari?
Yawwa, ya aiki?
To alhamdulillah.
Alhamdulillah, an gode wa Allah.
Ya shirye-shirye?
To alhamdulillah.
To alhamdulillah,
Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen nan, Allah ya ƙara basira, Allah ya ɗaukaka ku.
To alfarma annabi da ahlul bait, muna godiya ƙwarai.
Allah ya amfanar da mu baki ɗaya.
Sannan a miƙa mana saƙon gaisuwa ga malam, Allah ya ƙara basira.
To na godiya ƙwarai yar uwa, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci, na gode
Malam yana ansa sosai.
Yawwa, to na gode.
ƙwarai.
To muna godiya sosai malama, Allah ya ba da ladan zumunci.
Na gode, na gode, na gode.
Ya ilahi, Allah ya taimake mu bi haƙƙin Sayyida Zahra.
Salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha.
Yawwa, Khadija ce daga Misau.
To malama muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi, na gode, na gode.
To insha Allah malama Khadija, muna godiya sosai, Allah ya ba da ladan zumunci.
Ya ilahi.
Na'am. To insha Allah akar makalla akwai saƙo daga Malam Aliyu Adam Sale kenan a Badawa Kano kenan. Insha Allah kar ya zan badan na ko na taɓi na ce ban yi kananci ba shine
Muna godiya ƙwarai brother. Ya kamata kuma ya ci gyaran kai Malam Mustapha.
Malam ai su kana ce suka yi ba gajiya ko akwai gajiya. To insha Allah malam sai yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi, yau masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kenan.
Muna ɗan uwa, muna godiya ƙwarai.
To malam muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To malam bismillah da barka da warhaka.
Ayyuka.
To alhamdulillah malam.
Alhamdulillah.
Da fatan alkhairi ga dukkan ma'aikatan wilaya.
Insha Allah malam Dallami barka da warhakan.
To muna godiya ƙwarai malam.
Hello?
Malam muna jinka, muna jinka malam.
Alo, muna ji malam.
Nake cewa to menene matsalan dangane da shi wannan tarihi na hijira da aka samar? Shin daga can shi manzo ne mai tsira da aminci ya samar da shi ko su sahaban kamar yadda kuka ce da shawarar Imam Ali?
Na'am.
Sannan kuma menene matsalan shi a yanzu a halin da muke ciki
To
Na'am.
da yasa ake bahasi akan abin? Sannan kuma idan an ce akan hijira, me yasa aka samar aka ce farkon watan musulunci al-Muharram, ba
Muharram ne.
Muharram ne, na'am.
a kai shi watan da aka yi hijiran ba?
Na'am.
Sannan kuma shin su malamai sun saɓani sosai akan al'amuran ko ya ake ciki ne?
To insha Allah malam.
Na'am.
Da fatan za a tashi lafiya.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya ƙwarai, muna godiya ƙwarai.
Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To akar makalla bahasin dai a insha Allah muna da lokaci zai kai kamar minti 4 haka.
Eh, ban san minti nawa ya rage ba ne. To ban san yaushe zan ba da amsa ba.
Insha. Eh, kuna iya ku ansa mishi saboda kar na'am
Yauwa, to kafin ya zama cewa na fara, da yake kaga wasu masu kallon mu ta social media, ta kafafen sadarwa suke kallo.
sosai.
So wasu kuma za ka ga suna cewa ba sa kama mu. So wanda bai kama mu zai iya sake sacin, in ya sake sacin so tasha ɗin za ta zo.
Sosai. Sacin sosai.
In ma ba ta zo ba, in aka ɗan taɓa kwano ɗin kaɗan, aka ɗan yi sama ko ƙasa da shi, to insha Allahu zai zama ya zo.
Mhm. Mm.
In ma bai samu ba, to zai iya turowa ya ce bai same mu ba, sai masu kula da waya ɗin za su yi mai bayanin yadda za a iya zama cewa yana iya kama mu.
Mhm. Na'am.
So wannan kawai sanarwa. So abu na farko, shi matsala ta asasi a wannan bahasi ɗin Shine idan muka ce manzan Allah ya samar sallallahu alaihi wa alihi, wannan yana nuna cewa manzan Allah shi ya samar da kalanda ɗin.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
So zai zama cewa wani abu ne da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya assasa shi.
Na'am.
Za mu zo sai mu fara bahasi, to ya manzan Allah ya samar da shi?
Sosai.
Yadda ya samar da shi muna da buƙatar mu kasance a haka, ba daɗi ba ƙari, kamar yadda sauran sunna muke cewa abu kaza sunna ne ba daɗi ba ƙari, muna da buƙatar mu tsaya a haka.
A bar shi a haka nan. Na'am. Na'am.
So wannan abu na farko. Abu na biyu, in aka ce ba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya samar da shi ba, to insafi musiba kubura daga nan take farawa.
Na'am. Mhm.
Babbar musiba daga nan, ya aka yi manzan Allah ya zo da kammalallen addini, ya samar da saƙafa ta kawaye gari har da asawaki, sai da manzan Allah yi bayanin shi yanda za a yi shiga kewayawa banɗaki, sai da manzan Allah yi bayanin shi.
Na'am. Mhm. Sosai yanda za a yi sosai. Mhm.
Abubuwan da ba su kai kalanda tsari ba, ba su kai ta mahimmanci ba, ya yi bayani ya aka yi manta da kalanda ɗin nan.
Na'am.
Wannan tambaya ta farko da za ta. Ta biyu, ya yake rubuta wasiƙun shi ne?
Mhm. Sosai. Tunda yana da masu rubuta rubutu saƙo sosai.
Yana da masu rubutawa, ana rubuta mishi, yana rubutawa.
Mhm, mhm.
Al'umman musulmi alaƙar da take aukuwa a tsakaninsu na bashi, ya suke warware ta a wancan lokacin?
Na'am.
Wannan duk wasu tambayoyi ne, amma saɓanin lokacin da muka ce manzan Allah ya samar.
Na'am.
To duk waɗannan tambayoyin fa mun kau daga gare su. So me mu abin da ya sa muka ɗan raha shi, na farko muna magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Na biyu, insafi an taƙaita ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan ra'ayinmu ne, ba dole ya zama cewa wani ya karɓa ba.
Mhm. Mhm.
Ya zama cewa ya samar da abu kuma a ɗauke shi a ce bai samar da shi ba.
Na'am.
Ya yi abu a ce bai yi ba.
Na'am.
Alhali shi ya assasa.
Mhm.
Kuma assasawa ɗin shine abin da hisabi da lissafi na kowane mai hankali yake rubutawa. Wannan yasa iyaye da kakanninmu da ba su ɗauki wata kalanda ba ya zama da menene su da kansu suka samar. A ce lokacin Sardauna, a ce lokacin kashe Murtala, a ce lokacin mulkin Shagari.
Sosai.
Me yasa hankalinsu ya hukunta musu dole ya zama akwai wani abu na kiyayewa?
Mhm. Akwai wani abu wanda yake zai aje tarihi a kai.
Yanzu duk mai mukamin Kaba Kausaini shi hankalin shi bai kawo mishi ba. Ya zo ya assasa gwamnatin musulunci, ya assasa wata al'umma da ake so ta wanzu har ya zuwa tashin kiyama, ya assasa khairu ummatin ba ake cewa, amma fa ba ta da kalanda Malam Musa ba.
Na'am. Kaga ya za a yi wannan khairiyya ta ɗabbaƙo gare ta.
Haba haba malakun kaifa tahkumun.
Na'am.
Hadda masu bautar wuta maulana yanda suke faɗa suka samu kansu kalanda.
Sosai kuma su ya zamto a kanta suke tahiya.
A kanta suke tafiya, amma wanda yake da alaka da Allah ya kasa samar da kalandan nan sai da ya tafi sannan aka zo aka samar da kalanda ɗin nan.
Mhm.
Dan Allah dan annabi ba mu tauye ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. So mu a dunkule me yasa muka kawo mu insafi? Na farko muna so mu bayyana ne cewa na farko mu abin da muka yi imani da shi manzon Allah ya samar.
Mhm. Sosai.
Sannan insafi rashin cewa ba shi wani ya ce ba shi ya samar ba bai fa warware matsala ba fa.
Ba shi ya samar ba.
Yana da buƙatar ya warware wasu matsaloli fa.
Na'am.
Ya aka yi manzon Allah ya kau da kai daga kalandan nan? Ba ta da kima ne?
Sosai. Dole akwai buƙatan.
Kada an za a ce tana da kima. Me yasa to shi ya bar wannan abin mai kima ya tafi bai samar da shi ba?
Mhm.
Ba muhimmi ba ne. Mu yanzu da za mu kaddara wani ya ce zai koma lokacin manzon Allah, tunda manzon Allah sunna shine menene? Kar a rubuta kalanda ma da
Dole sosai. Wanda rubuta kalandan bid'a ne daidai da sosai.
bid'a ne mana daidai da wannan manabi. Allahumma illa wani zai ce wallahi sai Allahumma illa za mu canza ta'arifin bid'a yanda suke, tunda mu mun faɗa ba shine ta'arifin bid'a ba, amma daidai da cewa duk abin da manzon Allah bai ba bid'a ne.
Sosai.
Wallahi Allahumma illa wani zai ce wannan kyakkyawar bid'a ce.
Mm. Ayi maida ta hasana.
Yawa gaga. So a dunkule fa'idojin shi zai ƙara bayyana. La aƙalla kiyaye karama da muƙamin mai muƙamin kaba kausai ne a wadana.
Sosai. Na'am.
Mafi karanci shine wannan alhaqqu wal insaf.
To insha Allah Malam Sadiq yake cewa da Allah in aka kai wannan gurin kada a manta a ƙara mishi haske. Insha Allah Malam
Insha Allah in maslaha ta hukunta mu shiga Malam Siddi.
Sadiq insha Allah haka za a yi in Allah ta'ala ya samu kai wannan gurin.
Muhimmi da shine mu tabbatar manzon Allah ya samar, amma daga Muharram ya fara koran yau labaran nan daidai da yadda yanayi ya hukunta insha Allah.
To Malam Abdullahi Abubakar kenan daga Niger. To insha Allah saƙonka na sauti ka turo, wanda insha Allah ana turo saƙo ne na rubutu.
Ka yi ƙoƙari sai ka turo saƙo na rubutu. Insha Allah sai zamanto mun karanta saƙonka kuma mun baka amsa.
Sosai.
Yawa mas'ala na biyu kuma, wannan numban da ka kira na turo saƙo ne kawai. In ka lura abin nan a telebijin ɗinka akwai inda aka rubuta namba domin kira. Kenan wannan namba ya kamata ka ɗauka ka kira. Insha Allah sai mu ji daga gare ka. Muna godiya sosai. Insha Allah a gaishe mana su Malam Abdulsalam daga Agadez kenan. Allah ya ba da lada. To insha Allah kar muka ana ce mana lokaci yayi halin shi.
To yawa shi wani abu shi fa'idar da ya faɗa, shi akwai malaman da sun tafi Rabi'ul Awwal ne fa, amma ba su canza na Muharram ba.
Na'am.
Me yasa ba su canza ba?
Na'am.
Wasu abubuwan addinin da ya zama cewa ana aikatawa lissafin wata ɗin bai shigo ba, kamar shekarun balaga.
Na'am. Sosai. Na'am.
Kaga ana fara daga lokacin da aka haifi mutum. So wannan yasa wasu malamai sai suka kau da kai akai.
Sosai, bai da dakhala da wancan. Yauwa, na'am.
Musamman ma wani lokaci in aka ce gashi an gizo akan abu, wani ya zo ya canza shi, to zai haifar da fauza da Dajjal ne.
Zai haifar da wani hayajan, na'am.
Wanda shi kan shi haɗuwa al'umman musulmin. Wannan yasa shi bahasin ba wai yaushe aka ya dawo Muharram ba ne. Ni kaina ba na so in shiga wannan maudu'i din.
Sosan gaske.
Muhimmi kawai ya tabbata manzon Allah ya samar. Illa an muka yi na wani malami da ya jawo hijiran nan ku ja ta fa ku kai ta Muharram, wannan kaga shi kenan. In mun iya kai ta shi kenan, manzon Allah ya fara daga Muharram.
Shi ma ya
Wannan kaga ba zai ji a muhallin shi.
muna godiya sosai insha Allah, Allah ya ba da lada.
Yawa.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan ba su ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.